Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 48, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Edad da Dallas suka fara fafatawa, sai dai kuma fafatawar tasu ba ta nisa ba. Edad ya samu abin da yake nema, wato sinadarai guda 10 da aka ce ya sa a cikin wannan duniya tasa ta musamman kafin ya samu damar faɗawa zuwa mataki na gaba. A daidai wannan lokaci saran da ya kawo wa Dallas sai da ya samar da wata faffaɗar ƙofa a daidai tsakiyar wannan raga-raga. To amma kuma wani abin mamaki sai ya faru. Daidai gefe-gefen ƙofar da ya samar, kawai sai suka matso suka rufe ƙofa. A taƙaice dai hanyar da yake so ya samu ya fice daga cikin wannan raga-raga ba ta samu ba. Irin sake kai sara yi, to amma kuma daidai gefe-gefen raga-raga sake matsewa yi, ya sake rufe wajen da Edad yake ƙoƙari ya sake buɗewa. Iyakacin yanayin faɗin raga-ragar da ya samar, iyakacin yanayin yadda raga-ragar za ta tsuke ta sake rufewa. Yayin da wannan hari yake sake matsowa, a lokacin Edad yake sake ankara cewa fa ƙarfinsa ƙasa yake. Kai tsaye ya haɗe da mutum-mutuminsa guda ɗaya ya ƙoƙarin tserewa. To amma abin mamaki sai ya ji ya daki wani bango da baya iya ganinsa, saboda haka ya dawo da baya. Ya dunƙule hannu ya kai naushi da dunƙulen narkakkiyar ƙasa. To amma ita ma bata samu dama ta fasa ta ba shi hanya ba. Ya samar da haske a cikin idanuwansa, ya saukar da fasaha ta Violet Rose. A ƙoƙarin da yake nauyi na gravity ya fasa hanya ya ba shi ƙofar fita. To amma hakan ma fa bai samu ba. Nauyin kawai da ya je sai ya daki wannan bango da ba a ganinsa, ya dawo da shi baya. Wannan ita ake kira da fasahar force field. Kada ka damu, ba jimawa cikin daƙiƙa mafi yawa 15 za ta matse ka a tsakiya. Yadda take aiki shine iyakacin yanayin yadda ta matso kusa da kai, iyakacin ƙarfin da za ka rasa na life energy. Hanya ɗaya kacal da za ka iya yin maganin wannan fasaha ta force field shine ka fi ƙarfinta da ƙololuwar tsananin ƙarfi na dantse, ko kuma ka wargatsa shirin da aka yi aka samar da ita daga waje ta hanyar yin maganin wanda suka samar da fasahar. Tun da yake ba faɗa ba ne da suke ƙoƙarin cutar da juna, kowa so yake ya gane ƙarfin juna. Dallas bayani ya masa daga gefe yana nuna wani ɗan bigire da wasu 'yan duwatsu guda huɗu suke a aji. Waɗannan duwatsu an jera su a sifa ta da'ira, amma kuma da'ira ba mai ƙawanya ba wacce take da fuska huɗu. Kowane dutse guda ɗaya yana fitar da haske mai kashe ido fari. Wannan hasken shine yake tahowa yana samar da manyan fila guda huɗu na haske wanda suke zagaye da Edad. Wato sai yanzu ma Edad ya ankara cewa fa ai tun ma kafin ma a ma fara fafatawa fa abokin faɗansa ya riga ya shirya, ya ajiye waɗannan duwatsu. Edad ya ɗan yi jim, ina buƙatar na wargatsa shirin da ya samar da fasahar, haka ne? A bayyane yake ba shi da ƙololuwar ƙarfi na dantse ko kuma na fasaha wanda zai iya fasawa ta cikin wannan fasaha ta force field. To amma kuma tabbas zai iya tura ɗaya daga cikin mutum-mutuminsa ya wargatsa waɗancan duwatsu. Amma fa da a ce ya zaɓi mutum-mutumin fasaha kenan wanda zai iya tura mutum-mutuminsa ya je masa aiki. Waccan fasahar da aka tallata masa mai suna Clone Messenger ba ita ya zaɓa ba. Ya zaɓi ya ƙara wa fasaharsa ta sauri-sauri.
A baya zaɓinsa ya haifar da ɗa mai ido, to amma kuma a yanzu ba sauri ake buƙata ba, mutum mutumin ake buƙata wanda za a iya sawa aiki. Amma idan ya riga ya san ba za ka taɓa samun abin da kake nema 100% ba a irin wannan hali. Saboda haka dole ne ka samu wani ka kuma rasa wani. Saboda haka dai bai damu ba, lissafe-lissafe ya shiga ya ci gaba da yi. Bayan ɗan lissafi sai an kara cewa idan da a ce yana da wata fasaha ta musamman
ta fasahar sarrafa tunani ta psychomancy, da abin zai fi tafiya daidai. To amma dai duk da haka, a halin ma da yake ciki da fasahar tasa ta sarrafa tunani ta psychomancy ita ce dai ƙarshen bango da zai iya jingina a jiki. Abin da kawai yake buƙata yanzu shine ya samu su haɗa ido da Dallas. Kuma ya ci sa'a a daidai wannan lokaci Dallas ɗin haɗa ido yake da shi, suna kallon juna kusa da kusa. Ko dai Dallas bai san cewa fasahar psychomancy za ta iya aiki a kansa ba, ko kuma bai san Eddard yana da ita ba, ko kuma ya yarda da kansa da wannan kariya da ya samu a tsakaninsu. Kuma dai me, Eddard bai damu ba. Abin da kawai ya fara yi shine saukar da hare-hare na fasaha intimidation akan Dallas daga wannan sai wannan. Hare-harensa zuwa suka yi suka daki wani irin bango mai tauri tukun sannan suka dawo baya. Eddard bai san lokacin da ya ɗaga gira ba. Ha ha. Kai ma dai ka san abu ne wanda kowa zai yi ya kare tunaninsa yayin da yake fafatawa da abokin faɗa da bai san cikakkun fasahohinsa ba. Kada ka damu, fasahar da nake amfani da ita yana kare ƙwaƙwalwata, riɓi uku ne da ita. To amma kuma hakan na fi jin sauƙi da kwanciyar hankali saboda tsaro. Ko da baka da fasaha hari na tunani, zan fi samun nutsuwa a haka. Wannan bangon da yake kewaye da ƙwaƙwalwarka shi ne fasahar da ake kira bangon tunani, fasahar mind shield. Da dai tambaya. Lalle yanayin taurin da ya ji yayin da harinsa na intimidation ya daki wancan bango da yake kare ƙwaƙwalwar Dallas, ya ji kamar ƙarfe ya daka. Dallas kawai gyaɗa kai. Akwai ɗaruruwan fasahohi na bangon tunani da ake kira da mind shields. To amma kuma kowanne yana da rabe-rabensa, ya danganta da ruɓin da yake da shi. Wani za ka ga sala ɗaya ne kawai rufin, wani biyu, wani uku, wani sama da haka. Mafi rauni a cikinsu shine wanda yake da sala ɗaya. Amma wanda ya fi kowanne ƙarfi har sala 10 za ka tara yana da shi. In ka fasa wannan bangon ka je na gaba wani bangon za ka tara. A haka a haka. Yaushe ka jera waɗancan duwatsu ban kula ba? Yadda da ya ƙara tambaya. Kafin ka zo. Saboda haka ba za ka iya amfani da su ba kenan idan kana tsakiyar faɗa. Kuma duk da haka kana buƙatar dukkanin duwatsun guda huɗu. Dallas ya gyaɗa kai. Wannan shi ne babbar cima baya da ya shafi fasaha ta force field. Dole kana buƙatar wani da zai tsaya ya shige gaba ya kare ka lokacin da kake harhaɗa kayayyakin naka da za ka kira sihirin da su. Na yi nasara, in ji Eddard. Kada ka yi tunanin haka tun da sanyin safiya. Lokacin fara murnar ka bai zo ba. Ni ne da nasara. Dallas yana magana cikin alfahari, sai dai kuma kwatsam sai muryarsa ta dakata yayin da ya ankara cewa duk fa mutumin fa da yake magana ba Eddard ba ne, hotonsa ne wanda yake wajen. Ainihin Eddard ɗin tuni ya riga ya kai sara ya kuma tsarge waɗancan duwatsu guda huɗu wanda su ne suke samar da bangon da ya tare shi. Gabaki ɗaya bangwayen da filolin na haske rugurgujewa suka yi suka ɓace.
Zan baka shawara ka dinga ɓoye duwatsun inda abokin faɗanka ba zai gansu ba nan gaba kenan. Ni kuma zan baka shawara, idan dai har kana da wannan fasaha taka da za ka samar da mutum mutumi ka yaudari idanuwan mutum, to gwanda ka yi ta da wuri. Saboda me? Ina sane na rage saurin da fasaha ta force field take da tuni ta haɗe da kai a tsakiya kafin ma ka fito. 'Yan mintuna da suka biyo bayan wannan musaya da aka yi, mintuna ne wanda ɓangarorin guda biyu suka yi ta tattaunawa, kowa yana ba kowa shawara akan fasahohinsu. Bayan nan, Edad ya ɗan sake tambayar Dallas wasu abubuwa da suka shafi sinadari na walƙiya da masu abubuwa da suka ɗan shafi kwantiragi kafin da ya juya ya tafi. Abu na ƙarshe, ya juyo ya fuskanci Dallas yana tambayarsa, idan kana so ka zaɓa tsakanin fasaha wadda za ta baka dama ka dinga samar da kwangila ta walƙiya da kuma fasaha wadda za ta baka dama ka juyar da jikinka zuwa walƙiya da kuma fasaha da za ta baka dama ka dinga juyar da nature energy da yake kewaye da kai zuwa walƙiya, wanne a cikin ukun nan za ka zaɓa?
Zaɓuka ne masu matuƙar wahala a zahiri. Hakan ne ma ya sa kafin ya yanke shawara, Edad ya yanke shawarar bari ya tambayi abokin tafiyar tasa ya ji ko shi me zai ci. To kafin mu ji amsar da Dallas zai bayar, bari mu ɗan matsa gaba kaɗan zuwa 'yan mintuna masu zuwa. Bayan sun rabu, Edad ya ji amsa abokin nasa, zuwa ya samu wata 'yar kwana wadda ba mabu wanda zai hango shi, ya kuma buɗe allon da yake da shi na fasahohin classification. Lokaci fa ya yi da zai ƙaddamar da fasaharsa ta Lightning Elementalist. Tabbas classification ne da zai ƙara masa gaba ɗaya ƙarfi. Kai tsaye ya tashi daga mai sarrafa classification guda huɗu, ya dawo mai sarrafa classification guda biyar. Wanda idan dai zai yi amfani da maganar da Dallas ya faɗa, iyakacin rayuwarsa bai ma ga mai irin wannan faɗin fasahohin classification ɗin ba. Za ka iya cewa wancan tambaya da yawa Dallas ta sa sun sake wasu mintuna na tattaunawa. To amma kuma wani abu guda ɗaya fuskanta daga tattaunawa. Duk da yake cewa fasahar Lightning Ancestor da kuma fasahar Thunderbird fasahohi ne wanda a cewar Dallas zai yi wahala, matuƙar ƙololuwar wahala a samu ma wani wanda yake da su. Kai hasali ma shi bai ma taɓa jin su ba ko ganin su ko a littafi, wai a ce ga wani yana juyar da nature energy zuwa walƙiya. Hakan fa yana fa nufin ba fasahohi ne wanda mutum zai ta fafatawa ba tare da ya gaji ba. Sannan kuma ita kanta fasahar da mutum zai juyar da jikinsa zuwa walƙiya, hakan yana nufin fa rauni ba zai cutar da mutum ba. To amma kuma dai a ƙarshe, duk da wannan ƙarfi nasu da zuzuta su da Dallas ya bayyana wa Edad babu wata fasaha da za a iya kwatanta ƙarfinta da fasahar kwangila idan dai har ana batu ne na jerin fasahohin mutane. A tsaran mutane, fasahar kwangila a iyakacin cewar Dallas ita ce fasaha mafi ƙarfi. Dallas ɗin ya bayyana masa cewa kakansa ya taɓa ba shi labarin cewa kafin zuwan fasahar kwangila ana fafata tsakanin mutane da ƙananan demons da kuma manyan demons. To amma dai duk da haka manyan demons su ne a can saman kowa, sun fi kowa ƙarfi, sai mutane sai kuma ƙananan demons. Haka tsarin yake. To amma daga lokacin da mutane suka mallaki fasahar kwangila, wannan tsarin na iko a duniya ya karkata, ya canja. Aka dawo mutane ƙarfinsu ya ƙaru, suka dawo suna goga kafaɗa da manyan demons, suka bar ƙananan demons a ƙasa. Kuma fasahar kwangila ita ce ta ɗaga darajarsu. Da dama daga cikinsu wanda a da classification ɗinsu Guda uku ne, yanzu sai ya dawo suna da huɗu saboda fasahar da suke da ita ta kwangila. Bayan da Dallas ya natsa ya ci gaba da yi wa Edad bayani, sai Edad ya fuskanci tabbas fasahar ta kwangila a yanzu yanzu ba lallai ba ne ba a ga amfaninta. Ba fasaha ba ce wadda yanzun nan ka zaɓa yanzun nan ka ga amfaninta, ba haka take ba. Fasaha ce wadda idan ka zaɓa yau da gobe ne ƙarfinta zai dinga ƙaruwa. Mutanen da kake mallaka wanda suke sarrafa fasahar kwangila suna ƙaruwa, kai ma ƙarfinka zai dinga ƙaruwa. Zai zamanto cewa kamar kana samun ƙarfi ne ta hanyar ƙarfafa wasu. Iyakacin kuma ƙarfin da za su je su samu, kai ma za ka iya yin amfani da wannan ƙarfin tun da su zama kamar sojojinka. Amma Dallas yana ba shi wani misali, ya ce idan yanzu misali kana da awa 1, mabiyanka kowa a ciki yana da awa 1, to kamar fa kana da awa 11 ne. Saɓanin ragowar fasahohin kuma da duk shi kaɗai za su ƙara wa ƙarfi. A zahiri wannan kwatance da Dallas ya masa shine abin da ya sake karkatar da hankalinsa zuwa kan fasahar ta kwangila. Shi Dallas ma abin da ma yake cewa Edith shine mamaki ma yake yi wai da hamma yake sai ya yi tambaya. Ai duk wani wanda za a ba wannan fasaha a duniya, ko babban demon ko mutum ko ƙaramin demon, kawai fasaha kwangila za su zaɓa ba ma tare da wani kokwanto ba. Edith ya ji bayanan kuma gaskiya ya aminta da su. Yana maganin cewa tabbas yanzu yana da fasahi da yawa wanda shi shi kaɗai za su ƙara wa ƙarfi. Amma duk cikin fasahohinsa wannan fasaha ta kwangila ita kaɗai ce za ta ƙara wa wasu ƙarfi, kuma wasun nan su taimake shi ta hanyoyi da dama, hanyoyin da ma ba lalle ba ne bai san su yanzu sai nan gaba. A irin wannan duniya da ya zo, duniya mai hatsari, tabbas ƙarfinsa shi shi kaɗai zai yi wahala ya taɓa isa komin ƙarfin kwa da zai samu. Domin kuwa mutanen da zai fuskanta su ma ba su kaɗai ba ne, suna da runduna a ƙarƙashinsu. Samun runduna tasa ta kansa abu ne wanda tun daga yanzu zai fara gina wa kansa wata shuka da wani gini na babban ginshiƙi na fandisho. Kai tsaye ya fara kallon allon da Immortal Dice ta turo masa, ya kuma danna daidai kan fasaha kwangila ya ƙaddamar da ita. Immortal Dice turo masa wani allonti. Ka ƙaddamar da fasahar Lightning Contract ta kwangila. Fasahar ta classification ta Lightning Elementalist ta kai mataki na level 1. Ka samu ƙarin attribute na intelligence guda ɗaya. Ka samu ƙarin attribute na vitality shi ma guda ɗaya, kuma za ka ci gaba da samun ɗaiɗai kowane level guda ɗaya da ka hau. Sannan kuma ka samu abubuwa da ake kiransu da contract seal. Kowane contract seal guda ɗaya zai baka dama ka samar da alaƙa ta kwangila tsakaninka da wani guda ɗaya. Ka sami ire-iren wannan contract seal ɗin har guda 10. Sannan kuma ka sami gurbi da za ka sa wata fasaha ta acquired skill guda ɗaya. Bayan wannan sai Immortal Dice ta sake turo masa wani Allah. Allah shi kuma yana bayani ne akan yanayin yadda zai mu'amalanci mutanen da zai ba su kwangila. Kai ne shugaban wannan kwantaragi, kuma kai za ka sa ƙa'idoji da tsare-tsare na kowane kwangila da za ka bayar. Kana so ka haɗa ƙa'idoji da tsare-tsare, eh ko a'a? Kada ka manta kowane contract seal wanda zai baka kwangila zai iya samar da tsare-tsarensa irin wanda kake so. To amma kuma kai sani cewa ko da za ka iya canza wannan tsare-tsare, ainihin damar da za ka ba wa wanda ka ba wa kwangila iri ɗaya ce, ba za ta canja ba daga wannan zuwa wannan. Bayan nan wani allon Immortal Dice ta sake turo masa. Ka samu sabon lamba ta yabo, matsayi da ake kiransa da Seal Lord. Za ka iya fassara shi da yaren da kake amfani da shi a matsayin Sarkin kwangila. Daga wannan rana za ka iya tattaunawa cikin sauƙi da mutanen da ka ba wa kwangilarka, komai nisan da yake tsakaninku. Saboda haka ma Immortal Dice ta baka kyautar ɗai-ɗai-ɗai adadi na attribute point na willpower har guda 10. Tsananin farin ciki ne ya rufe Eddard. Wato idan dai ya fahimta wannan matsayi da Immortal Dice ta bashi na sarkin kwangila, akwai yiwuwar fa shekaru ɗaruruwa ko dubannai da suka wuce irin wannan matsayin Immortal Dice ɗin ta ba wa waɗancan mutane guda biyar da Dallas yake bashi labari. Ko ma wane irin aiki suka yi suka samu matsayin su suka sani. Amma dai Eddard yana ji a jikinsa irin dai wannan matsayin ne su ma Immortal Dice ɗin ta basu, ta ba zai cika da farin ciki ba? Sannan kuma ga sabon matsayi, banda haka ga kuma vitality da kowane mataki guda ɗaya classification ɗin na Lightning Elementalist zai dinga bashi. Za ka iya cewa bayan tattaunawa da Dallas ya fahimci aƙalla dai iyakacin wani faɗi, ya fahimci yanayin yadda tsare-tsare na kwangila suke, ba ma kuma tsare-tsare na kwangila ba, har da yanayi na tsari na classification yake aiki. Kai, har ma ya ɗan samu fahimta na yanayin yadda yawanci waɗannan dauloli suke saka tsare-tsare da kuma hukunce-hukunce na kowace kwangila da za su ba kowa. Saboda haka Eddard yana da ɗan hasashe akan yanayin yadda zai amfani da tsarin na kwangila. Mu haɗu a karatu na gaba.